Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban sabon labarinmu mai suna Rikicin Masoya na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Lawal, wacce aka fi sani da Ummu Intisar.
Tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Ku danna mana subscribe, kana ku taɓa ƙararrawa ta yanda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda bayan ta karanta text ɗinsa ta sulale zuwa saman benen ɗakin Abba domin ta kira shi, saboda bata cika son yin waya a cikin mutane ba, kunya take ji. Yana ganin kiranta ya katse ya kira ta. Bayan sun gaisa yake cewa, "Baby na, tun jiya nake cikin damuwa. Ban samu ba na yi bacci sosai ba saboda wannan tafiyar taki. Dan Allah baby, idan da hali kada ki tafi." "Ban gane kada in tafi ba. Haba dai Makin, ka san kuwa yadda tafiyar nan take da muhimmanci a gare ni?" Ta ƙarashe zancen da tambaya. "Na sani baby, amma da ni da tafiya bikin wa yafi muhimmanci a rayuwarki?" Ta ce, "Kai ne, amma." Saurin katse ta yayi da cewa, "Amma me?" "Kawai idan dai har ina da muhimmanci a gare ki, ina son ki fasa tafiyar nan. Bana son ki tafi." Ya faɗa da wata irin raunanniyar murya da bata san shi da ita ba. Mamaki ne ya cika ta, tace, "Ka yi haƙuri, gaskiya ya kamata na yi tafiyar nan. Idan ban je ba Zee ba za ta ji daɗi ba. Haka kuma wannan umarnin Umma ne, amma ka san." Bata ƙarasa ba saboda datse kiran da ta ga yayi. Bin wayar da kallo ta yi tare da sake baki kamar wata wawiya. To me hakan ke nufi? Ta tambayi kanta. A haka ta shafe mintuna 5 a gurin tana mamakin wannan hali irin na Asim. Wato shi ko da yaushe sabon salo yake fitowa da shi, ta faɗa a ranta. Da sauri ta juya ta nufi falon ƙasa saboda jiyo sautin Umma da ta yi tana ƙwala mata kira. "Sabrin, Sabrin, wai kina ina ne?" Hakan ya sa ta ƙara sauri ta isa falon. Umma ta tarar a falo. Daga shigowarta Umman ta ce, "Wai ina kika shiga ne da safen nan? Ki yi sauri ki je ki shirya, kin san da wuri za ku je kasuwa, kada ki bari su yi ta jiran ki." To Umma, ta faɗa a taƙaice ta shige ɗakin su. "Ke kuma daga ina haka? Ya na ganki haka, wani abun ne ya faru?" Zee ta tambaya a lokacin da Sabrin ta ƙaraso cikin ɗakin. Harara ta wurga mata tare da faɗar, "Ba a sani ba, 'yar sa ido kawai." Daga haka ta yi shigewar ta ban ɗaki don ta yi wanka. Shi kuwa bayan ya kashe wayar, cire hularsa yayi yayi wurgi da ita a ƙasa. Miƙewa tsaye yayi tare da saka hannunsa yana hargitsa sumar kansa, yana furzar da iska a bakinsa. Faɗa yake, "Me yasa baby? Me yasa zaki je gidan su wannan banzan gayan?" Komawa yayi ya kwanta a kan gado yana sauke ajiyar zuciya. Ya rasa dalilin da ya saka har yayi fushi haka. Shi dai ya san baya son tana yin nesa daga ganinsa ne, amma me yasa hankalinsa ya ƙi kwanciya? A haka ya shafe mintuna masu yawa yana abu ɗaya. Da ya ga damuwar ba za ta bar sa ba, kawai sai ya tashi ya faɗa ban ɗaki don ya watsa ruwa ko ya samu nutsuwa. Bayan ta fito daga wanka ne Zee ta shiga ban ɗakin, ita kuwa zama ta yi a kan gado ta yi shiru. Gabaki ɗaya yanayinta ya sauya, kana ganin ta ka san da akwai damuwa a zuciyarta, ko da ta yi ƙoƙarin ɓoye hakan kuwa. Numfashi ta sauke haɗe da janyo wayarta, kawai sai zuciyarta ta nuna mata bari ta kunna data ko ta rage zafi. Ai kuwa tana kunnawa saƙuna suka fara shigowa ba ƙyaƙƙyautawa. Saƙon shi da ta gani ne ya fi jan hankalinta, duk da bata san me ya turo ba, amma ta zaƙu ta gani. Saboda haka ta yi saurin shiga WhatsApp ɗin ta buɗe saƙonsa. Murmushin ne ya suɓuce mata. Ƙara damƙe wayar ta yi sosai kamar wani zai ƙwace mata. Ta mayar da hankalinta kacokan akan hotunan da ya tura mata. Sai zooming ɗinsu take tana kalla tana murmushi. Wani hoto ne ya fi jan ra'ayinta a ciki, sai ƙare mishi kallo take. Zaune yake akan kujera a gaban gadonsa, ya ɗora ƙafarsa ɗaya akan ɗaya, ya ɗan karkata kai kaɗan ya yi murmushi. Haƙoransa farare tas suka bayyana. Sanye yake da yadi pink, ya sha ado da zare light blue, hular kansa kalar zaren ce. Yana ɗaure da agogo a tsintsiyar hannunsa na hagu. Wannan hoton ya fi tafiya da imaninta, har bata san ko mintuna nawa ta shafe tana kallon sa ba. Zee ta fito yanzu daga banɗaki, kasake tayi tana kallon ta. Da alama ta zurfafa a tunani, ga kuma waya a hannunta tana kalla sai murmushi take. Hakan yasa bata yi magana ba ta wuce zuwa gun da kayanta suke ajiye don shiryawa. Can Sabrin ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Me ke damun ka ne? Me yasa kake min irin haka? Me yasa?"
Ke da wa kuma kike magana ke kaɗai, me yayi miki? Muryar Zee ce ta dawo da ita hayyacinta. Zumbur ta miƙe tana faɗa, ba komai 'yar uwa, waya kin fito daga wankan ne? Bari na shirya. Bata jira cewar Zee ɗin ba ta nufi wardrobe ɗin kayanta domin ta shirya. Tafiya suke a cikin Napep suna hira sama-sama, amma kwata-kwata hankalinta baya tare da su. Ta yi nisa a tunanin me yasa Asim ke mata haka. Ko dai dama can baya son ta ne? Me yasa har yanzu ko abbanta bai taɓa cewa zai zo ya gaida ba? Ko yana da wata manufa ne akan haka? Ita fa abin na ɗaure mata kai. Ga Ashik nan duka-duka bai fi sati 3 ba da fara soyayya da Afra, amma har ya kai gaisuwa gun abbanta. Abin na damunta, ta yi shiru ne kawai don kada ya ga kamar ta cika zaƙewa. Ƙarar wayar Zee ce ta dawo da ita daga tunani. La kin ga Sabrin, ya Lukman ne ke kira. Ta faɗa a lokacin da take ƙoƙarin ɗaga kiran. Bayan ta ɗaga sun gaisa yake cewa, wallahi Zainab baki da kirki. Shine kin san da maganar tafiyar ku Kano amma baki sanar min ba. Har kuka bar gari ban sani ba. Sai fa yanzu ina cewa Hajiya ta baki abinci na ki kawo min take gaya min ai tun jiya kuka je Kano. Ai da na baki saƙo kin kai wa Angel, yanzu kin kyauta kenan. Dariya sosai ta yi tace, haba yaya, irin wannan zuba haka ba aya ba waƙafi. Ya tamke fuska kamar tana ganin sa ya ce, ke ina wasa da ke ne? Yi haƙuri yaya, na tuba, kuskure ne an riga an yi. Kuma ka kwantar da hankalinka, in dai akan Sabrin ne tare ma za mu zo kwanan nan. Ai kuwa ya kasa ɓoye farin cikinsa da murmushi a fuskarsa ya ce, don Allah da gaske Zee? Gaske ne mana yaya, kai dai sai mun zo. Za mu ga me ka tanadar wa Angel ɗinka. Tana gama faɗa ta kashe wayar tana dariya, dan ta san halinsa yanzu zai fara mitar ta raina shi. Wayar ya bi da kallo yana dariya a ransa ya ce, lallai Zee ta raina ni, amma ba damuwa, za ki ga abin da zan iya yi kuwa. Dan dole ne na yi ƙoƙarin sace zuciyarta a cikin shagalin bikin nan. Zan bi duk wata hanyar da ta dace, idan hakan bai yi aiki ba sai na koma ga tunanina na farko. Da haka ya tashi ya bar ɗakin nasa da nufin zuwa gidan su abokinsa. Zuciyarsa wasai, ba damuwar komai sai tunanin hanyar da zai bi wajen shawo kanta. A kasuwar kantin Kwari zaune suke a rumfar wani shagon siyar da materials a kan benci suna zaɓen kayayyaki. Materials ne ga su nan abu ba a cewa komai. Sai ɗagawa suke suna dubawa domin su zaɓar wa Zee wanda zai dace da kwalliyarta a ranar bikin. Duk da cewa ba wannan ne shago na farko da suka zo ba, amma duk kayan shagon sun fi burge su. Wani light blue material Aunty Luba ta ɗaga tana faɗan, masha Allah, ku duba wannan ku gani, gaskiya yayi kyau, ya sha ado, ko zaki ɗauke shi ne? Ta ƙarashe zancen tana duban Zee. A'a gaskiya anty, an daina yayin wannan materials ɗin fa. Ta ya zan saka shi a bikina? Ku dai taya ni dubawa. Mayar da dubanta ga Sabrin ta yi tana cewa, Sabrin ke ce 'yar zamani kuma na san kin san colour masu kyau da ɗaukar hankali. Taya ni zaɓen please. Anty Luba ta karɓa zancen da faɗan, ni kuma 'yar da ba, yaushe zan iya zaɓe kuwa? Ba wanda ya sake cewa komai a cikinsu sai dariya da suke mata. Wani material red color an masa ado da dark blue flowers ta zaƙulo a ƙasan kayan da ake zube masa a gabansu. Ta ce, wow Zee, dubi wannan, ya kika gan shi, ya haɗu ko? Ita dai Zee material ɗin bai kwanta mata a rai ba, duk da cewa gaskiya ya haɗu. Kallon Sabrin ta yi ta ce, ƙawata kina son shi ne? Washe baki ta yi tana ƙara taɓa jikinsa, ta ma kasa ajiyewa ta ce, sosai ma, idan kika samu za ki saka? Ta kuma jefa mata tambaya. Ɗagowa ta yi ta kalle ta, wannan wace irin tambaya ce Zee? Murmushi Zee ta yi tare da mayar da dubanta ga mai shagon ta ce, ka karɓi wannan red ɗin ka saka mana a cikin kayan da muka siya. Za ki saka ne? Na ga baki yaba ba, kamar bai kwanta miki ba, ta tambaya. Ai naki ne na fitar biki na siya miki, na ga alama zai maki kyau sosai, cewar Zee. Har ta buɗi baki za ta yi magana Zee ta dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu ta ce, ba na son wata gardama, haka ma ba na son godiya. Ke ‘yar uwata ce, komai na miki ban faɗi ba. Wannan ne ya saka ta ja bakinta ta tsuke. Suka ci gaba da abin da suke kafin daga bisani su bar shagon zuwa wani. Shi kuwa mutumin da yana nan damuwa ta sako shi a gaba, dama shi abu kaɗan sai ya dame shi. Shiryawa yi da nufin zuwa restaurant cin abinci, ba don ba a yi girki a gidan ba, kawai zai ɗan fita ne don ya rage damuwa. Har ya yi fakin a gaban restaurant ɗin sai ga kiran Ashik. Ɗaga kiran ya yi suka gaisa. Ashik ya ce, abokina, idan ba damuwa ina so ka zo ka raka ni zance gidan su Hayati.
Sunan da yake kiran Afra da shi kenan. Me zaka je yi a can? Wai jiya ma ba ka je ba? Ya faɗa. Yar dariya yayi sannan ya ce, iya abokina, jiya ma na je, ka san Hayati akwai ta da iya kashe wa mutum zuciya da kalamai. Ga kuma iya tsara kwalliya. Shi yasa bana gajiya da ganinta da kuma jin zazzaƙan murya. Ya isa haka malam. Asim ya katse shi da cewa, na san yanzu idan na barka sai kai gobe kana tsara zance kamar wata mace. In dai saboda wannan ne to ba zan je ba. Ka je kai kaɗai, ba za a yi wannan iskancin da ni ba. Ya faɗa a ɗan hasale. Dariya sosai Ashir ya yi sannan ya ce, yi haƙuri abokina, ba haka abin yake ba. Dama fa za ta raka ni gidan kawunta ne na kai gaisuwa. Shi yasa na kira ka domin ba zan iya zuwa gidan surukai ni kaɗai ba. Ina jin kunya. Oho, da ka faɗa min wannan tuntuni da ba mu tsaya ɓata wannan lokacin ba. Yanzu dai kana ina? Gani nan zuwa. Ƙasa-ƙasa yake dariya don kada Asim ya ji, ya ce, ina gida, sai ka zo. Fasa shiga restaurant ɗin yayi kawai sai ya murza sitiyarin motarsa ya hau titi. Sai kusan ƙarfe 5 na maraice suka dawo gida. Nan ma ba don sun kammala siyayyar ba sai don gajiya da suka yi ga kuma yunwa da suke ji. A nan falo suka zube, Zee sai haki take tana faɗar wait. Sabrin sai dariya take mata. Ke ni dan Allah je ki kawo mana abinci tunda Umma ba ta kusa. Wataƙila tana gun Abba ne, kuma ni ba zan iya jira har ta sauko ba wallahi, cewar Zee. Tana dariya ta wuce zuwa kicin don kawo masa abinci. Suna tsaka da cin abinci ne suka jiyo sallamar Jalila daga bakin ƙofar falon. Ƙaraso ciki tawan, Sabrin ta faɗa. Ƙarasowa ta yi ta zauna a kan kujera yayin da su kuma suke zaune su biyu a ƙasa da kular abinci a gabansu. Hararar wasa ta aika mata haɗe da cewa, me kike nufi da komawa gefe bayan kin ga muna cin abinci? Ba dai kina nufin ba za ki ci ba ne? Yar dariya ta yi ta ce, me da wuƙar tawan? Ina gama cin abinci na fito daga gida shi yasa. Ai kin san nan gidanmu ne, ni ba baƙuwa bace bare na ji kunya. Bata kuma cewa komai ba. Jalila ce ta ce, albishirinku. Dukansu suka ce goro. Jiya da kuka fita na tambayi umman mu ko za ta bar ni na je bikin Zee. Shine ta ce na tambayi Abba, to ɗazun na tambaye shi kuma ya bar ni, sai dai ba tare za mu tafi ba. Zan zo daga baya idan za a fara bikin. Ihu suka saka a tare suna murna wannan albishir ɗin. A daidai lokacin Umma ta shigo falon tana faɗar, lafiyar ku kuwa kuke mana ihu haka? Ta faɗa mata albishir ɗin da Jalila ta yi musu, ita ma ta yi murna sosai ta saka wa Jalila albarka. Da haka ta shige ciki ta ba su suna ta hirar yadda biki zai kasance. A yau ne kuma aka kai kuɗin zance gidan su Afra. Farin ciki ne ya lulluɓe zuciyar Ashik, ji yake tamkar yau za a kai masa ita ɗakinsa. Hakan ya sa ya kasa haƙuri har sai da ya kira ta a waya domin ya nuna mata zallar farin cikinsa. A ranar Juma'a da la'asar zaune suke a shagon teloli suna jira a ƙarƙare ɗinkunan amarya da suka bayar. Sun gaji tiɓis, so kawai suke su gansu a gida domin a kwana biyun nan da suka gabata sun sha yawo tsakanin kasuwa da shagon teloli domin kammala abin da ya kawo su garin. Bayan sun karɓa ne suka koma gida a gajiye, amma duk da haka ba su zauna saboda shirye-shiryen tafiya Katsina a gobe da suke. Da misalin ƙarfe 5:30 na maraice Yasin ne tare da abokinsa a mota akan hanyarsu ta dawowa daga ziyarar gidan yayan daɗin Asim. Hira suke kamar yadda suka saba, kawai sai ga kiran Afra yana shigowa wayarsa. Sai da ya saci kallon Asim kafin ya ɗaga wayar yana murmushi, yayin da Asim ya kawar da kansa gefe ɗaya. Bayan sun gaisa ne yake tambayar ta tana ina ne. A nan take gaya masa daga gun salon take, tana hanya ne za ta je gidan su Sabrin domin su yi sallama. Sallama kuma ko dai tafiya za ta yi to? Ya tambaya. Shiru ya yi alamar ana magana a ɗayan ɓangaren kafin ya kuma cewa, ita Sabrin ɗin? Ok, na gane, Allah ya tsare hanya, ki gaida mun ita idan kin je. Suka yi sallama sannan ya kashe wayar. Juyawar da zai yi ya ga Asim ya yi masa ƙuri da ido alamar neman ƙarin bayani. Bebinka ce za ta tafi Katsina gobe da safe. Shine za ta je su yi sallama. Kada dai ka ce min baka sani ba. Ya ƙarashe zancen da tambaya. Murmushin yaƙe ya ce, ta gaya min za ta tafi. Ni ne ba na son tafiyar, ita kuma ta ƙi haƙura, shine kawai. Murmushi ya ce, abokina, na fahimce ka. Wato kana nan da halin kishin nan naka. Amma kai da kanka ka san muhimmancin tafiyar nan a gunta. Me yasa baka so ta tafi to? Gaskiya ka daina mata irin haka, sai ta yi tunani ko baka son ta ko kuma kana takura mata. Ko za ka shiga tsakaninta da ƴan uwanta ne. Hakan zai saka ta rage son ka.
Da haka dai ya ci gaba da bashi baki yana nuna masa yadda zai kula da ita har suka ƙarasa gida. Ranar Asabar da sassafe suka yi wa mutanen gida sallama suka tafi. Shi kuwa Lili murna fal ransa. Tun jiya da ya ji labarin zuwansu yake shirye-shiryen tarar Angel ɗinsa. Kusan 10 na safe suka ƙaraso ƙofar gidan da kaya niƙi-niƙi a cikin napep. Sauke masu kayan mai napep ya yi, sannan yara suka ɗaukar masu zuwa cikin gida. Gida ya karaɗe da murnar zuwansu, sai gaggaisawa ake cike da fara'a. Hajiya ta ƙaraso ta runguma Sabrin tana faɗar, "Lale marhabin da ƴata Sabrin, sannunki da zuwa." Tun daga ƙofar gida yake jiyo hayaniya yaran gidan suna ta murna, a ransa yake cewa ko dai har sun ƙaraso ne. Sauri ya ƙara yi domin ya tabbatar da abin da yake tunani in gaskiya ne. Ai kuwa dai ta tabbata haka ne, ya faɗa a ransa a lokacin da ya jiyo muryarta tana faɗa, "Hajiya ta, na yi missing ɗinki sosai wallahi." Saurin ƙarasawa yayi cikin falon yana faɗar, "You are highly welcome, my angel." Saurin ɗaga kanta ta yi daga cinyar Hajiya ta miƙe zaune tana faɗar, "Lilina, na missing ɗinka sosai." "Ni ma haka, my angel, sai dai ina fushi da ke na daina kula ni da kika yi na wani lokaci." Ya faɗa tare da ɗan haɗa fuska kaɗan. Dariya ya bata, don haka ta ce, "Yi haƙuri Lilina, yanzu dai me ka tanadar min? Gani na zo." "Za ki gani zuwa anjima, Angel. Yanzu dai Hajiya ki bata abincin breakfast ta ci ta ƙoshi, don na san da wuya in sun yi break lokacin da za su taso." Ya ƙarashe zancen yana duban Hajiya. ‘Yar dariya Hajiya ta yi kana ta ce, "Ranka ya daɗe yaya Lili, ai tuni sun ci abinci ma. Tunda ni baka damu da tawa ‘yar ba, ta Angel ɗinka kawai kake." Dariya mutanen falon suka kwashe da ita har da shi. Bayan sun tsagaita dariyar ne ya kalli Sabrin ya ce, "Angel, yanzu dai ki samu ki yi wanka ki huta. Anjima ni da kaina zan shiga kicin na girka maki abincin rana. Yau dai ba za ki ci na Hajiya ba." "Da gaske Lili? Dama ka iya girki ne?" ta faɗa. Hajiya ce ta karɓa zancen da faɗar, "Ya iya mana, anjima za ki ci girkin 'yan samari. Sai ki shirya don sai kunnenki ya motsa." Dariya kawai ya yi bai ce komai ba, ya wuce ɗakinsa cike da tsananin murna. "Tabbas yau zan fara aiki na," ya faɗa. Shi kuwa Asim, bayan abokinsa ya sauke sa gida, a falo ya tarar da dukkan mutanen gidan sun gidansa, har da Daddy yana gurin. Ƙarasawa ya gaida iyayensa, shi kuwa ƙanwarsa ta gaida shi, har zai shige ɗakinsa Daddy ya kira sunansa. Dawowa ya zauna a kan center carpet kusa da Daddy ya ce, "Gani. Me ke damun ka ne boy? Kwana biyun nan bana gane kanka. Ko dai zaka komawa kasuwancinka kafin a yi resuming school ne?" Ya tambaye shi. Mom ta karɓa zancen da cewa, "Ni ma haka wallahi dear. Kwanan nan bana gane masa, ina jin duk zaman kaɗaici ne yake damunsa." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarinmu na gaba.